Halittar ɗan adam a cikin mahaifa, ya ce inna ahadakum la yujma'u khalqahu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, summa yakunu alaqatan mithlu dhalik, summa yakunu mudghatan mithlu dhalik, summa yursalu ilayhi al-malak fayu'maru bi arba'i kalimatin fayanfukhu fihi ruha, wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi aw shaqiyan aw sa'idan. Ana tara halittar kowane ɗan adam a cikin mahaifiyarsa, bata san ma halin da ake yi ba. Digon mani a cikin mahaifa sai ya yi kwana 40, sannan sai a juya shi sai ya koma ya zama gudan jini, nan ma ya kwana 40, sannan a juya shi sai ya koma tsoka kwana 40, 40 uku, kwana 120. In ka duba ka an samu wata 4. Daga wannan lokacin sai a turo mala'ika, sai ya busa wannan abin da za a halitta a cikin mahaifa, sai a busa.
صادقين.
Ubangiji ta'ala ya ci gaba da yi musu wannan tambayar don su gane kawai Allah ne ya cancanta a bauta masa. Allah ce amman yabda'ul khalqa, wane ne wanda yake fara halitta fil arham minan nutfa, wanda yake fara halitta ta dan adam ko ta wata dabba tun daga dugon maniyi wanda ake saka ya a cikin mahaifa sama nan gaban samun rahamar Ubangiji, domin ruwa rahamar Allah ne. Saboda haka iska tana tasowa yayin da hadiri ya taso zai ruwa, za ka ji wata iska ta taso, a cikinta akwai bushara, har da sanyi take zuwa, alama ne ruwan sama yana zuwa. Wannan ruwan iska ita ce ake ce mata mai ɗauke da bushara. A wata kira'ar kuma nushran baina yadai rahmati, wadda take yaɗuwa ta daidaitu gabanin zuwan rahamar Ubangiji. Saboda haka to wane ne yake yin wannan aikin? Allah ce a ilahun ma Allah, yanzu akwai wani abun bautawa tare da Allah? Ta'ala Allahu amma yushrikun. Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka a bisa abin da suke tarayya da shi da waninsa su haɗa Allah su bauta mata tare da wani. Sai Allah ya ce
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض.
Ko an rubuta sunan garin a jikin allo, duk waɗannan alamat ne. Wabin najmi hum yahtadun. Waɗansu kuma in a cikin dawa ne ko da daddare, akwai wani tauraro da suke iya gane wannan tauraron a gabas yake fitowa, wannan tauraron a arewa yake fitowa, ko batan kai suke in sun ga tauraron to sun san nan ne gabas. A cikin teku suke, ainihin kogi suke tafiya, ko a cikin sarari suke tafiya a bayan ƙasa. Ubangiji ta'ala ya ce wane ne wanda yake shiryar da ku a cikin duhu na daga wato ainihin tudu da kuma duhu na daga wato ainihin ƙorama ko kogi, bin najmi lailan, na daga wato ainihin amfani da taurari da daddare, wa bi alamatil ardi naharan, da kuma alamomin ƙasa da watawa tare da Allah, wato ainihin wanda ya kamata a sa ana bauta masa ana bauta Allah. Sai Ubangiji ta'ala yake cewa qalilan ma tazakkarun, kaɗan ne ƙwarai daga cikin mutane waɗanda suke wa'astuwa, tatta'izuna, waɗanda suke wa'astuwa su gane cewa abin da ake yi na wa'azi lalle suna wa'astuwa. Ubangiji ta'ala sai ya ce aya ta gaba.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Ubangiji ta'ala ya ce amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahri, wane ne wanda yake shiryar da ku zuwa ga inda kuke nufin za ku je, fi zulumatil barri wal bahri, a cikin dufai na tudu da kuma duhu irin na wato ainihin korama ko kogi. Idan kuna tafiya cikin dare sai kuka bata a cikin duhu, idan da rana ne akwai alamomi. A wata ayar Allah ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, da alamomi ne Allah madaukakin sarki yake shiryar da mutane. Sai a kunkwatance za a yi ma a ce idan ka ci mul kaza, irin wanda ake sa roƙonsa a lokacin da kake cikin dokar daji ka ɓata daga kan hanya, shi ake roƙa ya dawo da kai. Kaga duk addu'a ce. Sannan shine wanda idan baka da lafiya ake roƙonsa ya yaye ma. In aka faɗa hali na babu ruwa Shi ake roƙo ya sabkar da ruwan sama. To shi yasa anan Allah madaukakin sarki yace amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Wane ne wannan wanda yake amsa addu'ar mabukaci wanda ya fada wani hali idan ya roƙe shi, wa yakshifu su'a, kuma ya yaye masa damuwarsa ko bakin cikinsa, wa yaj'alukum khulafa al-ard, kuma ya sanya ku ku zamanto mamaya a bayan ƙasa, waɗannan su gaji waɗannan. Kai da ka zo sai a ce ka gaji babanka, babanka ya gaji kakanka, kakanka, haka jilin ba'adin jil, ma'ana tawaga tawaga daga cikin danginku sai a ce ai wannan jikan wane ne, wane kuma kakan wane, haka al'amarin yake tafiya. Shi ne ya sanya ku yake. Wa iyyaka wa isbalul izar, yace ine maka kashedi da sakin tufa te ka jan ƙasa, ine tazarci. Yace wa inna isbalul izar min al makhila, domin a sa tufa te ka jan ƙasa tana zuba don isa, to wannan shine ake ce masa yana daga cikin wato ainihin makhila, shine ta maka dan adam ya kacin shi ya isa wani ne. Fa inna Allah tabaraka wa ta'ala la yuhibbul makhila, Allah madaukakin sarki baya son mai tamaka da nuna isa. Babu wanda yake a shari'a ko zagi sai fasiki. Saboda idan ka ga mutum kana ganin sa da kamala da cika, lokacin da ka ji ya gurza a shari'a, fada autuhu ambat laka, shine wanda in shekarar fari ta samu, babu ruwa, shuka tana bushewa, an shiga hali, shine wanda idan na roƙe shi sai ya tsirar da shuka a yayewa mutane wannan halin da ake ciki na wato wannan fari. Kala, sai wannan mutumin ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qultu, sai na ce ausini, to yi mun wasiya mana ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbanna ahadan, kar ka sake ka zagi kowa, zagi ko a shari'a. Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo da ita, akan me yake kiran mutane? Kala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce adahu ila Allah wahdahu, ina kira ne zuwa ga abautawa Allah shi kadai, allazi idza massaka durrun da autahu fakashafa anka, shine wanda in rayin lafiya ta same ka zan roƙe shi ya yaye maka wannan rayin lafiyar. Wallazi idza dalalta bi ardin kafrin da autuhu radda alaika, shine wanda idan kana tafiya a cikin kungurumin daji sai ka samu batan. Amsa addu'ar wato ainihin almuttar shine wanda yake cikin bakin ciki, wanda ya shiga cikin halin bukata, idza da awu, yayin da ya kira shi, wa yakshifu su'a, kuma ya yaye masa damuwarsa ko wannan abun bakin ciki din. Sai Allah ya ce a ilahun ma Allah, yanzu akwai wani abun bautawa na daban tare da Allah? Kaga amsa shi ne babu, tunda Allah shi yake wancan ayyukan, to shi kadai ya cancanta ma'ana a bauta masa. Da haka ita addu'a da muke kallo, ya tabbata wato ainihin an karɓo wani hadisi wanda wannan hadisin Imamu Ahmad ne fidda hadisin. Wannan hadisin an rajulun min Baljam za a kala qultu ya Rasulullah ala ma tadawu. An karɓo hadisi daga Imamu Ahmad, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce daga wani mutum daga Buljam, wannan mutumin
له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Ubangiji ta'ala ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah
Ubangiji inda wato ainihin ya kira shi, wa yakshifu su'a, ya yaye masa wannan damuwar.
Dan adam din zai rayu a duniya, a rubuta arzikinsa, inda duk abin da zai ci ya sha, iya ke cewa arziki. Ba zai bar duniya ba sai ya cinye wannan abu, ba zai bar duniya ba sai ya shanye wannan abu. Sannan da ayyukansa, ma'aikacin gwamnati ne, bakanike ne, manomi ne, kowane irin aiki yake aikatawa, za a sa a cikin bajet ɗinsa sai ya aikata wannan abu. Sannan wa ajalihi, za a rubuta kwana nawa zai in ya zo duniya, ko shekara nawa zai, ko awa nawa zai yi, duk za a rubuta. Wani in ya zo sakan kaɗan ma zai shaƙi iskar duniya kawai sai a ce ai ya koma, an haifi yaro a gidan wane ya koma. Sannan za a rubuta ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Duk a cikin wannan mahaifiyar ake yin wannan abu. Allah shi ne yake farar halittar ɗan adam daga ɗigon maniyi har ya kai ga ya zama ya girma a ciki, sannan a haife shi kuma har ya zo daga ƙarshe ya ƙare rayuwarsa iya abin da aka ɗeba masa na bajet ɗin wannan a ciki. Summa yu'iduhu, sannan bayan ya mutu kuma Allah maɗaukakin sarki ya maido da shi zuwa ga ainihin rayuwa. Bayan ya mutu an binne shi, idan lokaci ya zo na tashin alkiyama sai Allah ya dawo da shi ba'dal maut, ma'ana bayan mutuwa. Wa illam ta'tarifu bil i'adati liqiyamul barahin alaiha. Saboda haka wannan ku gane cewa wanda ya halitta a lokacin da babu ita, ai shi ne ya fi wahala akan a ce an yi abin kuma a dawo da shi a mai da shi yadda yake. Malamai suna yin misali a irin wannan. Kafinta ne wannan teburin kuma sai ya lalace, sai aka ce a kai masa ya gyara. Sai wani ya ce ai ba zai iya gyarawa ba. To yinsa da tsara ya tun lokacin da babu shi, ya tsara, ya auna, ya yanka, wanne ya fi wahala akan in ya lalace ya gyara? In ya lalace ya gyara ya fi sauƙi. Don haka Allah madaukakin sarki sai ya halitta a lokacin da babu ita. To menene kuma mai wahala a lokacin da babu wannan halittar ta mutu kuma a ce a dawo da ita? Wane ne yake yin wannan aikin? Ya farar da halitta babu, sannan kuma ya ainihin dawo da ita bayan mutuwa. Wannan ai abu ne ma mai sauƙi. Wa huwa ahwanu alai, ai abu ne mai sauƙi ma ga Allah subhanahu wataala. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Allah shine wanda yake farar halitta lokacin da babu ita, wa yu'idu, kuma Allah shine yake maido da halitta ya samar da ita. Yasa a can ƙarshen surati Yasin Allah madaukakin sarki yake ba da labari zuwa ga wani arni, zuwa ga wani kafiri wanda yake wato ainihin ya ɗauki ƙashi ya riga ya bushe, ƙashin ya rididdige. Sai Allah yake cewa wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idama wa hiya ramim qul yuhyi alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Ubangiji ta'ala ce wa daraba lana mathalan, sun buga mana misali suna cewa man yuhyi al-idama. Allah ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, suna buga mana misali alhali sun mance halittarsu ta farko. Yanzu wai suna tambaya ne akan dawowa, sun manta halittarsu ta farko lokacin da aka samar da su daga babu. Qala man yuhyil idama, yana cewa wane ne wanda zai rayar da kashi? Ya ɗauki kashin ne ya ragargaje ya sha rana sai ya murje shi kamar yadda ake murje cok. Sai yake cewa wane ne zai iya dawo da wannan kashin ya dawo ya zama abu mai rai? Sai Allah ce kul, ka ce da su yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, ka ce wanda zai dawo da wannan halittar ta kashi ya koma abu mai rai, zai rayar da shi ya koma abu mai rai, allazi ansha'aha awwala marra, wanda ya samar da halittar a lokacin da babu ita a da, ta rayu kuma ta mutu, to shine zai dawo da halittar ta bayan mutuwa. Saboda kafirai suna da inkari akan za a tada alkiyama kamar da za mu tayar a cikin ayoyi waɗanda za mu karanta. To Allah madaukakin sarki ya ce amman yabda'ul khalqa, wane ne wanda yake farar da halitta, thumma yu'iduhu, sannan ya dawo da halitta bayan ta rayu, bayan ta mutu an saka ta a cikin kabari ta diddige, a tashin alkiyama kuma ya dawo da halittar dan ya mata hisabi zuwa ga abin da ta aikata. Allah ya ce wa man yarzuqukum minas sama, wane ne wanda yake azurta ku minas sama'i wal ard, daga sama ta hanyar zubo muku da ruwan sama, wal ardi ta hanyar tsiro muku da ciyayi, ku shuka gyada ta fito. Idan ainihin kaka yayi ana noma ta, ana sa mata taki, ta zama kuɗi, ta zama abin da za a ci. Ku shuka gero, ku shuka dawa, ku shuka masara, wannan ruwan sama da yake zuba Shine wanda yake haɗuwa da tsirrai ya fito da ciyawa da dabbobi za su ci, ya fito da amfani wanda mutane za su yi amfani da shi. Wane ne yake yin wannan aikin? Shi Allah madaukakin sarki shi kadai yake yin wannan, yake azurta mutane daga sama da kuma ƙasa. A ilahu ma Allah, yanzu akwai wani abun bautawa na daban tare da Allah madaukakin sarki? Ai la yaf'alu shay'an mimma dhukira illa Allah, babu wani wanda ya isa ya aikata ɗaya daga cikin irin waɗannan abubuwan da muka ambata banda Allah. Wala ilaha ma'ahu, da haka babu wani abun bautawa tare da Allah madaukakin sarki. Kul, ka ce da su, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku zo da ainihin hujjojinku in kun kasance masu gaskiya, annama Allahi ilahan, cewa Allah madaukakin sarki yana da wato ainihin wani abun bautawa, akwai wani abun bautawa tare da Allah. Fa'ala shay'an mimma zukira, wanda wannan abun bautawar wanda ba Allah ba ya aikata ɗaya daga cikin abubuwan da aka ambata tun daga farko. In akwai, to ku kawo hujjar ku wanda za ta kare ku akan abin da kuka faɗa. Wa ala taqdir an yas'aluka ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam anis sa'a. So da haka wannan ita ce ka'ida ta addini. Duk wanda ya zo da wani abu sai ya ce kawo dalili, ina hujjar ka, menene ka dogara da yake kare cewa gaskiya kake akan maganarka? Sabanin yadda muka yi magana akan mutanen Annabi Lut jiya, bayan ya yi musu wa'azi, ƙarshe cewa suka yi akhriju ala lutin min qaryatikum, ku fitar da Lutu daga cikin garinku, innahum unasun yatatahharu, mutane ne masu son tsarkaka. Wani gurin suna cewa la in lam tantahi ya Nuhu la takunanna minal mukhrajin, idan har baka hannu ba ya kai Nuhu daga wa'azin da kake mana, to zaka zama daga cikin waɗanda za a fidda ku daga cikin gari. Hujjan mara hujja ya kori mutum ko ya kashe shi. Amma addini kullum abin da ake buƙata kawo hujja, kawo dalili. To sai malam ya ci gaba da bayani, yake cewa mutane za su tambayi, kafiran nan za su tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan wato tashin alkiyama yaushe ne, da wasu abubuwan waɗanda suke na sirre-sirren Allah madaukakin sarki. Sai Ubangiji ta'ala ya faɗa aya ta gaba ya ce qul la ya'lamu.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
To Ubangiji ta'ala sai ce qul, ka ce da su, la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ka ce babu wanda ainihin yake a cikin sama ko a ƙasa, babu wani ɗaya da ya san wato ainihin gaibu, abin da Allah ya ɓoye na daga wato ainihin sirre-sirrensa a sama ko a ƙasa. Babu wani abun halitta, mutum ko aljani ko mala'ika, babu wanda ya san gaibin da Allah madaukakin sarki ya ɓoye sai Allah shi kadai. Na daga tashin alkiyama yaushe ne, na daga yaushe za a yi ruwan sama, lita nawa za a zubar a guri kaza, sai Allah madaukakin sarki ya bayar da labari ake sani. Babu wanda zai iya baka labari. Sai Allah ce wa ma yashkuruna ayyana yub'asun. Su kafirai ba sa sani, ko ababen halitta ba sa iya sani a cikin sammai ko a ƙasai, ayyana yub'asun, wannan lokaci ne za a tayar da su. La ya'lamuna ma ya ta'allaqu bi masirihim, sannan ba sa iya sanin abin da yake rataye da makomarsu. Fa kaifa ya'lamuna am gaiban laysa lahum bihi ay ta'alluqun bi shay'in, yaya za su iya sanin gaibin da ba su da alaka da wannan wato ainihin abin? Saboda haka ba su da dalili a bisa wannan. Duk wani abin da ka sani Allah madaukakin sarki ya ɓoye shi, wannan abun gaibu ne. Wannan magana ce akan suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama a gurare, suna musu akan ba za a tada alkiyama ba. To ka ce babu wanda ya san gaibin abin da Allah ya ɓoye a sama ko a ƙasa, ba wani abin halitta da ya san gaibin Allah. Allah madaukakin sarki shine kawai wato ainihin ista'asar bi hadal ilm, shi kadai ne ya kadaita da irin wannan ilimin. Babu wanda ya san gaibin Allah sai Allah madaukakin sarki. Abin da zai faru a sama ko abin da zai faru a ƙasa, babu wanda ya sani sai Allah madaukakin sarki. Sai Allah ce balid daraka ilmuhum fil hayat, ilmuhum fil akhirah.
Allah madaukakin sarki ya ce bal, ka sani dai su waɗannan kafirai, wato ainihin iddaraka ilmuhum fil akhirah. A wannan kira'a kenan. A wata kira'a kuma adraka. Malamai suka ce da wannan kira'a da ta zo a nan, bal iddaraka ilmuhum, ka bari dai kawai ilimin su dangane da abin da ya shafi lahira, na za a mutu, za a tayar da mutane, za a yi musu hisabi, wasu za su wuta, wasu za su aljanna. To ainihin sun gaji wannan musun ba za a tada alkiyama ba ne ba iyaye da kakanni. Wannan iyayensu na da sun musa ba za a tada kiyama ba, su ma sun zo sun gaji haka, ƴaƴansu da za su zo sun gaje su, jikokinsu za su gaje su, a haka suke tafiya da wannan ɗabi'ar gada. A waccan kira'ar bal adraka ilmuhum fil akhirah, malamai suka ce ita kuma fassarar ta a'a, bari ai tasawa ilmuhum, sun yi daidai wajen sanin ilimin lahira. Ma'ana tun daga kan annabi har mala'ika har kan kowa ba wanda ya san me zai faru wato ainihin a al'amarin lahira. Yasa idan muka duba hadisin Jibril, kamar yadda malamai suke faɗi a cikin malaman hadisi suke ce masa hadisin Jibril, lokacin da mala'ika Jibril ya zo da wata siffa wadda Sayyidina Umar yake siffantawa, yake cewa istala alaina rajulun shadidul bayad siyab shadidus sawadi sha'r la ya'rif la yura alaihi atharu safar wa la ya'rifuhu minna ahad hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakidayhi wa qala ya Muhammad akhbirni anil islam. فقال الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. قال صدقت. Har dai inda bayan diya bayi waɗannan amsoshi ya tambaye akan wato ainihin a musulunci, ya baya amsa. Bayan ya baya amsa, ga al'adar wanda bai sani ba, wanda zai baka amsa, in ya baka amsa daidai ya faɗa ko ba daidai ba baka sani ba, domin ya zo da wata irin siffa da wata irin shiga wadda gashi fes-fes, farin tufafi karkar, bakin gashi yalyal, kuma ba alamun ya yi tafiya. In ya yi tafiya za a ga kura a jikinsa, ya yi alamar jikinsa ya yi yaushi saboda ya sha wahala. Kuma daga cikin sahabbai ba wanda ya san in yi dan gari ne. Har ya zo suka ga ya zauna a kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ya wani irin zama wanda ya keta al'ada yadda sahabbai su. Maimakon ya zauna baya baya, sai da ya je kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya jingina gwiwarsa da gwiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗau tafin hannunsa ya dora akan cinyarsa. Kuma maimakon sahabbai sun saba da ladabin kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya Rasulullah, ya Nabi Allah, suna masa wannan kira, amma sai suka ji ya ce ya Muhammadu. Wannan abin ya ba su mamaki. Sau da haka ya tambaye, ba ni labari a bisa musulunci. Ya gaya masa menene musulunci. Bayan ya gama baya amsa, ya ce kayi gaskiya. Wannan ma yana daga cikin abin mamaki, ya aka yi san gaskiya ne shi da yake tambaya. Bayan ya gama ya tambaye akan imani, ya gaya masa. Sannan suka zo ya ce to ba ni labari. Bayan ya tambaye ihsani, ima ya gaya masa. Sai ya ce ba ni labari a bisa tashin alkiyama, akhbirni anisa, ba ni labari a bisa tashin alkiyama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il. Wanda ake tambaya bai fi wanda yake tambayar sani ba. Da ni da kai tasawaina, mun yi daidai a wajen rayin sanin yau ne tashin alkiyama, domin tashin alkiyama babu wanda ya santa sai Allah madaukakin sarki. Saboda haka da ni da kai ba wanda ya sani, ko ni ko kai. Sai ce to ba ni labari, akhbirni an amaratiha, ba ni labari a bisa alamominta. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bai labari, alama kaza, alama kaza, idan ta faru alama ce ta tashin alkiyama. Muhalli shahid dai, da mala'ika Jibril da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi daidai wajen ba wanda ya san yau za a tada alkiyama. To anan ma shine Allah madaukakin sarki anan a wannan kira'ar bal adraka ilmuhum fil akhirah, sun yi daidai a wajen tashin alkiyama ko kuma al'amari na lahira, sun yi daidai, babu wanda ya sani. Yasa Hanna na Aisha take faɗi cikin hadisin Bukhari, take cewa duk wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya san wato ainihin gaibu, ta ce ya yi ƙarya. Domin Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa na Alƙur'ani, yana cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Saboda haka ka ce babu wanda ya sani ko a sama ko a ƙasa wanda ya san gaibu Abin da zai faru sai Allah. Saboda haka ta ce babu wanda ya san gaibu, Allah ne kawai ya san gaibu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani a cikin ayoyi masu yawa wanda take bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mai, wato ainihin yana cewa: "Qul la aqulu lakum indi khaza'inul ard wala aqulu lakum inni malak." Ai indi khaza'inullah, ban ainihin ban gaya muku cewa a guri na taskar Allah take ba, wala a'lamul gaiba, kuma ban ce muku na san gaibu ba, wala aqulu lakum inni malak, kuma ban gaya muku cewa ni mala'ika ba ne. Sau da haka kenan ashe kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba. Dan a wani gun yana cewa: "Law kuntu a'lamul gaiba lastaksartu min alkhair wa ma masani su." Inda a ce ni na san gaibu, to lastakasartu min alkhair, da na yawaita alkhairi, kuma da wani abu bai shafe ni mummuna ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je filin yaƙi an karya masa haƙori. Inda ya san gaibu ba zai je wannan gurin yaƙi aka karya masa haƙori ba. Da haka kenan ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba, sai abin da Allah madaukakin sarki ya sanar da shi na daga gaibu shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sani. Amma duk duniya babu wanda ya san gaibu, Allah kadai shine ya san gaibu. Wato ainihin a nan shine Allah madaukakin sarki yake cewa: "Balid daraka ilmuhum fil akhirah." Saboda haka ka sani kawai sun gaji wannan musun cewa al'amarin lahira suna musanta in mutane sun mutu za a tayar da su, suna musanta wannan, to sun gaji wannan ne a gurin iyayensu, ko kuma sun yi daidai wajen rayin sanin yau za a yi a ainihin tada mutane, ya za a yi musu hisabi, sun yi daidai a wajen wannan. Fa yas'aluna an waqti maji'iha, har ma suke tambaya dangane da wannan lokaci ne tashin alkiyama din zai zo. Ai ma wasala ilmuhum fil umuril akhirah hatta yas'alu an waqti maji'iha. Ai ba ma su san al'amarin lahira ba har suke tambaya yau za ta zo. Domin suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa huwa, thaqulat fis samawati wal ardi, la ta'tikum illa bakta, yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha." Suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ce: "Yas'alunaka anis sa'ati", suna tambayar ka dangane da tashin alkiyama, wai yaushe tashin kiyaman nan zai zo? Saboda haka ayyana mursaha, wai yaushe ne? Kul, ka ce da su: innama ilmuha inda rabbi. Sanin yaushe za a tada kiyama, wace rana ne, wannan wata ne, inda rabbi, a gurin Ubangiji na yake. La yujalli hali waqtiha illa huwa, ba wanda zai bayyana ma hakikanin lokacin da za a tada alkiyama illa huwa, sai Allah shi kadai. Saqulat fi samawati wal ardi, sanin wannan yayi wa sama yayi wa ƙasa nauyi akan ta san yau ne za a tada alkiyama. La tatikum illa bakta, tashin kiyama ba zai zo ba sai kwatsam, ba ku shirya ba, kawai sai a ce kiyama ta tashi. Saboda haka Allah madaukakin sarki a wani gurin yana cewa: "Yas'alukan nasu anis sa'a, qul innama ilmuha inda Allah wa ma yudrika la alla sa'ata takunu qariba, inna Allah la'ana al-khafirina wa a'adda lahum sa'ira." Suna tambayar ka akan wato ainihin tashin alkiyama. Yas'alukan nasu anis sa'a, mutane na tambayar wai yaushe ne ta da kiyama, musamman kafirai wanda suke inkari da musu akan ba za a tada kiyama ba. Sai Allah ya ce: kul, ka ce da su, innama ilmuha inda Allah, sanin yaushe za a tada kiyama dai a gurin Allah yake. Saboda haka dukka in ka bi ayoyin Alkur'ani suna yin magana akan cewa suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaushe ne tashin kiyama, mata sa'a, yaushe ne tashin kiyama, saboda suna gani ba za a tayar da mutane ba. Shine Allah madaukakin sarki ya ce: balhum minha amun. Saboda haka balhum fi shakkin minha, a'a, bari dai kawai waɗannan kafirai suna cikin kokonto ne akan cewa tashin kiyamar ba za a yi ba. Bal hum minha amun, a'a, bari dai sun makance ne wato ainihin akan tashin alkiyama. Ai jahiluna bi albatta, ma'ana jahilai ne yanke akan tashin kiyama. Min amal qulub, wato abusa makanta ta zuci, wa huwa ablagu mimma qablahu. Saboda haka domin makanta zuci ita ce makanta mai cutarwa. Makanta ta ƙwayar ido wannan ba ta cutarwa inda imani. Zuciyarsu, basirarsu ta makance, ba su da imani akan wannan. Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Makanta da take cutarwa ita ce zuciya ta makance, bata san Allah ba, babu imani a ciki. Saboda haka Allah ya ce: man kana fi hadhihi a'ama fa Fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Duk wanda ya zama ya makance, baya ganin gaskiya, ya aiki da ita a nan gidan duniya, to in ya tayi a lahira ma za a tayi a matsayin makaho. Saboda haka wa adallu sabila, kuma zai bacewa hanya. Saboda haka kenan ashe su suna musanta tashin kiyama ne, ba ma su yarda da ita ba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, wa qala allazina kafaru.
وقال الذين كفروا أئذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون. لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
To dan tabbatar da wannan ka gane kafirai suna inkari ne a bisa ba za a tada kiyama ba. Sai Allah yake cewa wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta suna cewa a cikin musunsu na tashin alkiyama, suna cewa a idza kunna turaban wa aba'una a inna la mukhrajun. Yanzu nan idan muka zamanto ƙasa, muka zama turbaya, bayan mun mutu mun rididdige mun zama ƙasa, wa aba'una da iyayen mutu wanda suka riga mu mutuwa tun dadewa, a inna la mukhrajun, yanzu nan mu za a fito da mu min al-qubur, daga cikin kaburbura. Hada bayanin li jahlihim bil akhirah, wannan dalili ne a bisa sun jahilci lahira, wa ma fiha min al-ba's wa ghairihi, da abin da yake cikin tashin alkiyama bayan an tada mutane, da daga tashin alkiyama da wani wannan. Suna cewa laqad idina hada nahnu wa aba'una min qabl. Wannan abin da ake cewa idan mun mutu za a tayar da mu, wannan abin an yi mana alkawarin sa mu da iyayenmu wanda suka gabace mu. Tun iyayenmu da kakanninmu ake cewa wanda ya mutu za a tayar da shi, idan mutum ya mutu za a tayar da shi, amma har yanzu shekara kaza kakannin kakannin kakanninmu mutuwa suke ana binne su, amma har yanzu ba ta da kiyamar ba. In haza, kai ba komai ba ne wannan abin da kake faɗa ko kuke faɗa, illa asatirul awwalin, sai tatsuniyoyin mutanen da, labarai ne kawai, tatsuniyoyi ne ta zo mu ji ta. Ba su yarda ba da cewa za a tada alkiyama. Sai Allah madaukakin sarki ya ce to a gaya musu shi tafiya a bayan ƙasa, kul siru.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Ubangiji ta'ala ce a gaya musu, ƙulka ce da siru fil ardi, ku tafi a cikin ƙasa, fanzuru, ku duba ku gani, kaifa kana aqibatul mujrimin, yaya ƙarshen mujrimai ya kasance, bi inkarihi wa hiya halakuhum bil azab, wato ƙarshen musunsu na cewa ba za ta da alkiyama ba. Ku tafi a bayan ƙasa ku ga inda aka yi Adawa suka rayu, inda Samuda suka rayu, inda mutanen Annabi Shu'aib ashabul aika inda suka rayu, da mutanen Sadum mutanen Annabi Lut inda suka rayu. Duk ku tafi a bayan ƙasa ku ga inda Allah madaukakin sarki ya ainihin hallaka su da wannan abin da suke yi na musun cewa ba za a ta da kiyama ba. Walam yaj'alu khala'ifa mithlukum, kuma ba su samu mamaya ba wanda za su zama 'yan bayan su ne irin ku. Allah ya dammare su, ya sa ƙasa ta ainihin halaka su, ba a ganin kowa sai ainihin gidajensu. Ku tafi a bayan ƙasa ku ga wannan ma. Wa idza ankartumu wa antum tasbiru a ainihin tasiruna, idan wato ainihin ku kuna musu akan wannan, to ku tafi a bayan ƙasa inda waɗannan mutanen suka rayu, su ma mutane ne irin ku, ku ga irin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya ƙarshen waɗanda suka ainihin ƙaryata tashin kiyama, suka ƙaryata, suka gibin dokokin Allah. Sun masallata ala nabiyu, sannan Allah madaukakin sarki yake lallashin manzonsa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dan gatan Allah. Allah na lallahinsa, wa sabbarahu ala inkarihim, yake bashi haƙuri, yayi haƙuri a bisa wannan karyatawa da suke masa da musu da suke akan ba za a tada alkiyama ba. Ubangiji ta'ala ya ce wala tahzan alaihim, kar kai bakin ciki akan su, ala adami imanihim, a bisa rahin yin imanin su, kar ka samu damuwa kai bakin ciki. Wala takun fi daiqin mimma yamkurun, kuma kar ka zamo cikin kuncin zuciya, cikin kuncin rai a bisa abin da suke hirya maka na makirci. Ai la tahtammu bi makarihim alaika, kar ka ɗauki wani mataki ka damu da abin da wato suke hiryawa na makirci a kanka. Wa inna nasiruka alaihim, Allah ce mu za mu taimake ka Akan waɗannan mutane, duk abin da suke hiryawa na makirci, to Allah madaukakin sarki zai warware wannan makircin nasu, ya mayar da makircin kansu. So da haka ba za su yi nasara akan ka ba. Wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Suna hirya makirci akan ka, Allah ce mu kuma muna shirya abin da zai kawo warware wannan makircin nasu, alhali ba su sani ba. Saboda haka Ubangiji Ta'ala yake ba Annabi sallallahu alaihi wasallama haƙuri, kada ya damu da abin da yake gaya musu, sun ki ɗauka su yi imani, sai kare ta ma suke yi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ga abin da suke ce.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون.
Ubangiji Ta'ala ya ce wa yaquluna mata hadal wa'du in kuntum sadiqin. Zaka ji suna cewa mata hadal wa'du, wai yaushe ne wannan alƙawarin zai zo da ake cewa idan an mutu an saka mutane cikin kaburbura, bayan sun zama ƙasa, akwai lokacin da zai zo a yi busa a cikin ƙaho, duk mutane su fito a yi musu hisabi. Wai yaushe ne wannan alƙawarin zai zo na za a tada alkiyama ɗin nan? In kuntum sadiqin, in dai kun kasance masu gaskiya ne cikin abin da kuke faɗa na cewa an mutu za a tashi. Sai Allah madaukakin sarki ya karɓi gaban gabaran ba da amsa, sai ce kulka ce da su asa an yakuna radifa lakum ba'dul ladhi tastajilun. Wannan sashen abin da kuke gaggauta nemo ya zo, Allah ya ce asa an yakuna radifa lakum, yana kusa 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 yake dab da ku, ba wai a nesa yake ba. Me kuke garaje, me kuke ci na baka na zuba? Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Allah ce suna ganin tashin kiyamar kamar wani abu ne a nesa. Allah ce mu ko muna ganin abun a kusa yake. Menene abu kuke ci na baka na zuba? Yanzu yanzu ne a yi tashin kiyamar. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basri aw huwa aqrab. Tashin kiyama ba wani abu ba ne ba. Allah ce kamar kiftawa ido ne ko kuma kusa da haka ma, ba wani abu ba ne mai wahala. Saboda haka kafirai da ba su yi imani ba suke inkari akan wannan. Sannan Allah madaukakin sarki bayan waɗannan ayoyi ya bibiyi a wannan sura sun mata Aqaba alama taqaddama. Sannan Allah ya bibiyi abin da ya gabata na daga ayoyin wannan sura. Ubangiji Ta'ala yake cewa inna rabbaka.
وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Ubangiji Ta'ala yake cewa wa inna rabbaka lazu fadlin ala nas. Lalle Ubangijinka ma'abocin falala ne akan mutane. Yana daga cikin falalar Allah ta'kirul azab anil kufar, jinkirta azaba ta kan kafirai, da daga sun yi da ya darkake su, amma Allah ne musu jinkiri ko za su tuba. To wannan ma yana daga cikin wato ainihin falalar Allah da ya akan mutane. Walakinna aktharahum la yashkurun. Sai dai da yawa daga cikin mutane ba sa yin godiya. A falkufaru la yashkuruna ta'khirul azab li inkarihim. Kafirai ba sa yin godiya ga Allah madaukakin sarki a bisa jinkirta azaba a kansu da wannan musawa da suke yi, da Allah bai kawo azaba nan take ta faru a kansu ba. Saboda haka wannan ba karaman ni'ima bace ba da falala da Allah ya a kansu. Da nan take sai ya zama tit for tat, da kayi aima kayi tabargaza sai a hallaka ka a dammare ka, amma sai Allah ya jinkiri, wataƙila inda rabanka sai ka zo ka tuba. Mu duba mu ga babban kwamanda Khalid bin Walid, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce masa hadha sayfun min suyufillah, sayfullahi maslul. To mu duba mu ga wane ne babansa, Walid bin Mughira, wanda suna daga cikin manya-manyan arna, manya-manyan kafiran da suka takura manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka hana yi sakat a garin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya je Taif, bayan an takura masa a Makka, ya je Taif ya kai wannan wato kira na tauhidi da bautar Allah garin mahaifiyarsa. Nan ma aka jefe shi, aka yi masa jini akan hanyarsa ta dawowa. A nan ne Allah ya turo mala'ikan dutse. Mala'ikan dutse ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ni ne mala'ikan da Allah ya wakilta, duk dutsen duniya ni nake kula da. Ka yarda kana so Ka amince a je a ciccigo wato ainihin duwatsu, a je a karkashe waɗannan waɗanda suka dame ka, su ne wannan manya-manyan kafirai? Idan da kai ne ko ni, ya kake gani? Za a yi ma maganin abin da ya dame ka? A yi maza a yi haka za a ce. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yasa ba haushe wani aka ce masa haƙuri sai ce sai ma'aiki. Wata kai wani bai fahimci me ake nufi da haƙuri sai ma'aiki ba. Kaiwa kololuwa haƙuri, wallahi ba wanda ya isa ya kai haƙuri irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don ba kowa za a yi masa irin abin da ake masa ya daure ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ana gaya masa wannan, sai yake cewa ba da buƙata. Yace domin yana fata idan waɗannan mutanen ba su yi imani ba, sai Allah a cikin tsatsansu, a cikin 'ya'yan da za su haifa, sai Allah ya fitar da waɗanda za su yi imani da Allah. To sai ga kuma Walid ibn Mughira ya haifi Khalid bin Walid, wanda lokacin da aka je yaƙin Badar, Khalid yana daga cikin komanda, manya-manyan komandoji na kafirai. Saboda haka har sai da Allah madaukakin sarki ya sa ya musulunta, kuma ya zo ya zama komanda Allah a cikin musulunci. To kaga da a ce lokacin da wato ainihin suka yi kafirci ake kwamtse su, to da ba za su samu wannan falalar ta su dawo kuma su tuba ba. Saboda haka ya dawo kuma ya musulunta. In za a je yaƙi, in dai an sa Khalid bin Walid ya zama komanda, sai an yi nasara a wannan yaƙin. Sahabbai har kusa can faye suka yi. Duk yaƙin da aka fita, Khalid bin Walid ne komanda, ya yi nasara. An fita wani yaƙi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a karɓi Khalid daga komandancin yaƙi, ya koma cikin rundunar yaƙi, saboda kada imanin sahabbai ya tafi. Saboda duk yaƙin da aka fita, in dai shi ya fita yaƙi, sai an yi nasara. To wannan abun kada ya taɓa aƙida, su gane wa man nasru illa min indillah. Nasara fa ba a Khalid din take ba, gurin Allah take. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da wato ainihin haƙuri wanda ba a misalta shi. Ya je yaƙi ya dawo da sahabbai, sun zo sun kwanta a cikin wani kwari ma'abocin ƙayoyi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya raice takobinsa, ya kwanta yana hutawa. Wani kafiri makiyin Allah ya san ya ɗauki takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zare takobin, sai Allah ya farkar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kafiri ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: "Man yamna'uka minni? Wane ne ya isa ya hana an kashe ka?" Mai imani baya ruɗewa, duk lokacin da ya fada cikin wani hali baya manta da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce Allah, ya ce Allah ne zai kare ni. Kamar an sa sandan shokin a hannun wannan kafiri, sai sandan ta faɗi, sai wannan takobi ta sille ta faɗi. Yana cewa Allah shine zai hana ka kashe ni, sai takobin ta faɗi, shi kuma sai ya ɗauka. To mu sake auna ana ni ne ko kai? Wata Hausa za a kawo, rama cuta ga macuci. Yawwa, ka ji an karasa ibada. Saboda haka kenan a nan idan mutum ya yi harin zai kashe ka, bai samu nasara ba, kai kuma ka samu dama, ai ba zancen shawara, ba a shawara, ƙoƙari kake kai ma ka kashe shi, tunda ai so yake iya kai ka, bai samu nasara ba. To amma ka san me ya faru? Annabi sallallahu alaihi wasallam ai kuma yana ɗaukar takobin, sai ce to kai kuma wa zai hana an kashe ka yanzu? Shi kuma sai ce ai kai mutumin kirki ne, ai kai irin mutumin dan amma ne ba ka ramuwa, ai kai dan manyan mutane ne, ai kai mai yafiya ne. Maganganu irin wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka musulunta. Sai ce Allah ba zai musulunta ba, amma ya yi masa alkawari ba zai zama daga cikin mutanen da za su yaƙe ko su cutar da shi ba. Ya ce tafiyar ka kawai, yi tafiyar ka. Gaskiya haƙuri sai ma'aiki. Wannan mutumin yana zuwa garin su cewa ya zo daga gurin mutumin da ya fi kowa kirki a duniya. Ba haka ba ne? Duk duniya ai ya fi kowa kirki. Mutum ya yi yunkurin zai kashe mutum, wannan takobin ta faɗi, shi kuma mutumin da za a kashe ya ɗauka, kuma ya ce kai wa zai hana an kashe ka? Kuma ya yi lallahi, ya zo ya faɗi maganganu wanda suke na jan hankali, aka ƙyale shi, aka ce musulunta ya ƙi, kuma aka ce ya tafiya sa. Kirki ya yi ya kare. Saboda haka daga ƙarshe dai tarihi malamai suka ce ya daga baya ya dawo ya musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin haƙurinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya taɓa zuwa ya ci kwalansa, suna tare da sahabinsa, da wuyan wannan mayafi nasa har sai da wuyansa ya burɗe, yake cewa ka bani daga dukiyar Allah wadda ba ta babanka ba, ba ta babarka ba. Sahabbai suka yi ca za su daki wannan mutumin. Ya ce kar ku yi masa komai, ku ɗebo dukiyar ku bahi. Gaskiya ya faɗa, dukiyar jama'a ce ta baitul mali, ba ta babana bace, ba ta babata ba, ku ɗauka ku bahi. Kayan ana kawowa sai kaga gaskiya ba wai yayi gaskiya da ya ce haƙuri sai ma'aiki, ba wanda ya isa irin wannan.
In ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, sai dai muna kwatantawa ne. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wato ainihin ƙarshen haƙuri. Da haka sai Allah madaukakin sarki yake cewa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Hakika lalle Ubangijinka yana sanin abin da wato kirazansu wato ainihin ya ɓoye da kuma abin da suka bayyana a fili ake gani. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukfi sudur. Allah yana sanin abin da ido, ha'incin da ido take yi da abin da zuciya ta ɓoye. Ba wani abin da yake ɓoya a gurin Allah. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da yake ɓoyuwa a sama ko a ƙasa a gurin Allah. Komai da abin da ka bayyana da abin da ka bayyana sawa'un, daidai ne. Man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil laili wa saribun bin nahar, daidai ne a gurin Allah. Da abin da kuka bayyana da abin da kuka ɓoye, da mutum abin da ya cikin dare ya kulla da abin da ya da rana, duk daidai ne. Allah yana kallo. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake ce masa ka sani cewa lalle Ubangijinka ya san abin da kirazansu suka ɓoye da kuma abin da suka bayyana akan harsunansu. Sai Allah ya ce wa ma min ghaibatin fis sama'i wal ardi illa fi kitabin mubin. Ka sani cewa babu wani abu da yake ɓoyuwa a cikin sama ko a cikin ƙasa illa fi kitabin mubin, face yana cikin Lauhul Mahfuz, face wannan abun an rubuce yake a gurin Allah. Allah ya san da wannan abun, ba wani abun da zai ɓuya ga Allah. Allah ya riga ya rubuta wannan abu. Saboda haka komai abu da yake a gurin Allah, ba wani abun da yake ɓoyuwa a gurin Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وإن
Ya kaɗaita da sanin gaibu, amma waɗansu suna da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu. To ayar da ya kawo da ita za mu istishhadi. Allah ce alimul ghaibi wala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Allah ce waye wato ainihin lalle hakika alimul ghaib, shi Allah shine masanin gaibu, ma gaba, abin da ya ɓoye ba a sani ba, to Allah shine masanin wannan abu. Saboda haka fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan, Allah baya bayyanar da gaibinsa, abin da ya ɓoye, ga kowa, kowane ɗaya, ko mutum ko aljani ko kowa ko mala'ika, illa man irtada min rasulin, sai wanda Allah ya yarda da shi daga cikin manzanni, manzan wannan na mala'ika ne ko manzo na mutane. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan. In za a kawo wahayi, ai wahayi gaibi ne. Saboda haka lokacin da za a kawo wahayi a ba mala'ika Jibrilu, gaibin Allah ne da ba wanda ya sani sai lokacin da ya gaya mala'ika Jibrilu. A lokacin ya tashi daga gaibi daga gurinsa, domin ya sanar da shi. Sannan sai a taho da wannan saƙon, a sawo 'yan tsaro a gaba da baya wanda suke tsaro, a zuwa kawo wannan wahayin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san abu ba, to sunan wannan abun gaibu. Amma lokacin da Allah ya tsinkayar masa wani abu ya sanar da shi, to ya tashi daga gaibu daga gurinsa. Mu sauran mutane ba mu san abun ba, amma ya sani tunda Allah ya sanar da shi, wannan abun ya tashi daga gaibu daga gurinsa. Ina fata mu fahimci wannan. Shubuha ce wasu suke ɗauka a nan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu. A'a, Allah da kansa ya ce illa man irtada min rasulin, sai wanda ya yarda da su daga cikin manzanninsa yakan tsinkayar da su wani abu wanda wannan abun lokacin da ya sanar musu da shi ya tashi daga gaibu. Haka malamai suka yi fassara, babu wani rikici a cikin wannan abu, tunda ya faɗa a can mun kawo wannan ayar ai walau kuntu a'lamul ghaiba lastaksartu min alkhair wa ma masani su. Annabi sallallahu alaihi wa sallama wato na daga cikin bai san gaibu ba. Wata rana mala'ika Jibril zai kawo masa wahayi, sun yi alkawarin lokaci kaza zai zo, amma yana nan lokacin ya yake ta jira, yake ta jira, mala'ika Jibril bai zo ba. Yana fita ƙofar gida sai mala'ika ya ga mala'ika Jibrilu, ya tambaye shi ya ce abin da ya sa ban shigo gurinka ba, a gidanka akwai ɗan kwikwiyo kare. Kaga bai san gaibu ba kenan. A yadda ya san gaibu kenan, ya san mala'ika Jibrilin a yana ƙofar gida, tunda bai zo ba a lokacin da suka yi alkawari. Amma yana fitowa sai ce abin da ya sa ban shigo gidanka ba, mu mala'ikun rahama ba ma shiga, inna la nadkhulu baitan fihi kalbun wala sura, ba ma shiga gidan da yake akwai kare ko irin hoton da aka rataye, hoton bango, irin dabgegen hoton nan ƙato, mala'ikun rahama ba sa shiga. Yasa mutum ba shi da lafiya, amma da irin wannan hotunan ake sabke su.
Dan kada ba shi da lafiya mala'ikun rahama su ki higowa su ɗauransa. Sannan kuma kare ba a ajiye a gida, mala'ikun rahama ba sa shiga gidan da kare yake. Kare inda yake kawai da amfani shine a ɗauke shi dan farauta ko dan gadi gurin dabobi, nan ne kawai shine karen da musulunci ya yarda, ko wajen tafiya shine kawai. Saboda haka a nan wannan ayar tana nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba. Da akwai hujjoji da yawa waɗanda suke nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba. Dan haka kada a ɗauke ka da wata shubha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu. Na Aisha da kanta a cikin hadisin Bukhari mun karanta, take cewa duk wanda ya gaya maka Annabi ya san gaibu, ƙarya yake. Tunda Allah madaukakin sarki ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaisa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wata ayar Allah ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ardi wa la ratabin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. So da haka kenan kaga ashe duk waɗannan abubuwan, wannan su ne ake ce musu, Allah ce wa indahu mafatihul ghaib, a gurinsa mabuɗan gaibu suke, la ya'lamuha illa huwa, ba wanda ya san waɗannan abubuwan sai shi. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, babu wani ganye da yake faɗuwa daga jikin bishiya. Ka duba kaga duk ganyen da yake duniya, idan bazara ta yi, a bishiya ɗaya ma ba za ka iya kirge ganyen da ya faɗo ba. To duk duniya duk ganyen da ya faɗo face Allah ya san wannan abu, duk yawan ganyen nan. Wala habatin fi zulumatil ardi, ko wata ƙwaya a cikin duhun dare, illa ya'lamuha. Wala ratabin wala yabisin, ko ɗanya ce ko busasshiya, face sai Allah ya san da wannan ƙwaya. Ƙwaya hatsi ce, ƙwaya ce ta ciyawa a cikin duhun ƙasa, Allah ya san da ita. Saboda haka to shine aka ce wannan mafatihul ghaib din da aka ce ba wanda ya san su ne wancan abubuwa biyar din na ƙarshen wancan surar: inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilul gaisa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksubu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wannan su ne mafatihul ghaib. Duk duniya ba wanda ya san waɗannan abubuwan sai Allah. Wala malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal, ba wani mala'ika makusancin Allah ko annabin da Allah ya turo ya san waɗannan abubuwan. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari a bisa za ta da alkiyama, amma me ya gaya mala'ika Jibrilu? Shikenan. Da haka kenan wanda yake tambayar bai fi wanda ake tambaya sani ba. Ƙarshe ya ce baya alamominta. Da haka babu wanda ya san yau za ta da kiyama, ba wanda ya san gaibu. Duk abin da yake gaibu ne, Allah yana tsinkaya wa manzanninsa wasu abubuwan, to in ya sanar musu ya tashi daga gaibu daga gurinsu. Da haka kar a ɗauke ka da shubha cewa Annabi ya san gaibu. Wallahu ta'ala a'lam. Arama ayi wani addu'a.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ثبت أقدامنا. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.